بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu safiyar Talata ce, 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1442, daidai da 4 ga watan March, ga watan Mai, 4 ga watan Mai shekara ta 2021. Wannan shine kaset na bakwai cikin jeriyan girkasusuwan karatun littafin Ahkamu Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Suleiman al-Anshawi. Allah Maɗaukaki ya yi masa sakayya da alheri. Ana jin mu sauraron mu daga Markazu Uthman Ɗan Baba da ke Famfon Gwaiba, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Nigeria. Masallacin ɗaya daga cikin iyayenmu Alhaji Uthman Ɗan Baba, Allah Maɗaukaki masa sakayya da alheri. Littafin Ahkamu Siyam littafi ne da yake karantar da mu hukunce-hukuncen da suka shafi azumin watan Ramadan. Mun kwana a matashiya ta takwas, wanda malam ya yi take da ashabul a'zari an siyam, waɗanda aka yi wa rangwame sa iya ajiye azumi, tare da bayanin kowanne daga cikinsu. Daga cikin abin da muka karanta a matashiya na bakwai, abubuwan da ke ɓata azumi ko ke warware azumi, wanda abu na farko da muka karanta shine ci ko sha da gangan. Idan mutum ya ci da gangan ko kuma ya sha, ko ya ci ko ya sha da gangan kuma yana faɗake, yana sanin cewa azumi yake, ko kuma lokacin da ya yunkura akwai waɗanda suke tattare da shi suka tunatar da shi, ya kuma me ya ci ɗin, wannan ya zanto a faɗake yana sane, ba mantuwa ba ne. To wannan azuminsa ya ɓaci, ya aikata zunubin da zai kai shiga halaka, Allah ya kiyaye. Wanda rashin wanda muka bayanin babu ramuwa babu kafara tattare da shi, amma cewa ba ramuwa ba kafara to yana nuna girman zunubi ne ga wanda ya zanto ya aikata haka.
Wanda laifin shine wanda zai kai har mutum a masa azaba idan bai tuba ba, kuma azabar masu aikata waɗannan aiki dangin azabar daban ce, Allah zai keɓance su da wani nau'i na azaba. Abinda na ambata nau'in azaba ɗin cewa za a yi musu wanda yake tare da mazinata, a ba shi ba ne azabarsu. Azabarsu shine hadisin da ya inganta cikin Sunanul Kubra ta Imamun Nasa'i da Ibn Hibban, Sahih Ibn Hibban, da kuma Al-Mustadrak na Imam Al-Hakim, hadisi da sanadi wanda yake ingantacce, hadisin Abu Umamah al-Bahili, Allah ya ƙara da a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana bacci, sai wasu mutane su biyu suka zo masa, sai suka kama hannun shi suka tafi da shi, suka je wani dutse wanda yake mai girman gaske, mai wahala hawa, suka ce ka hau. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba zan iya hawa ba. Suka ce ka hau, Allah zai sauƙaƙe hawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hau wannan dutsen har sai da ya je ƙarshensa. Da ya je sai ya dinga jin wasu sautuka waɗanda suke mai razanarwa, yana jin ƙarar ihun wasu. Da ya je aka wuce har sai aka je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu waɗanda mai a agarar ƙafarsu aka huda aka ɗaure, sannan kuma aka juya su sama, bakinsu yana zubar da yana zub da jini. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce waɗannan su wane ne? Aka ce da shi waɗannan su ne waɗanda suke ci ko su sha kafin ya halattan musu, masu azumin da suke ci ko suke sha kafin lokacin da ya halatta. Lokacin halatta ana ishara ne faɗuwar rana, ma'ana mutum ya ɓata azuminsa, ya lalata azuminsa, to wannan menene ba ƙaramin a zunubi ba ne wanda mutum zai aikata, zai yi masa sanadiyar ɓacin ladansa. Haka kuma game da mai abin da wanda ya shafi matashiya ta bakwai, ta takwas, game da mai ciki da mai shayarwa, haka ne kamar yadda muka ambata, duk wacce ta ji tsoron yin azumi ɗin domin cutarwar da za ta samu da ita, ko kuma ɗan da take shayarwa ko da ke ciki, wannan dalili, to da mai cikin da mai shayarwar za su ajiye azumi. Bayan ajiye azumi ɗin, abin da yake kansu za su ciyar ne a madadin wannan azumi ɗin. Wannan shine bayan dukkan wasu wannan shine abin da yake tabbatacce. Akwai wani abu da wannan duk da daman na san matsalar ana ta kai kawo kanta, to amma me cewa za ta rama azumin kuma za ta ciyar. To mecece ita ciyarwa ɗin? Don ai a malikiyance idan mutum wani dalilin da bai shari'a ba ta bashi ba ya ajiye azumi, to zai ciyarwa, ita ciyarwa rama azumin zai rama, zai ciyarwa, ita ciyarwa sai ta zanto mishi ne Kafara menene zunubin shi? Duk da ba wannan fa bai tabbata ba, babu dalili akan wannan. To ina ga ita mai a shayarwa, wani dalili ma za a ce mai wai za ta ciyar kuma za ta rama azumin? Da haka ne abin da yake shine daidai insha Allah, ba wai duk mai ciki ba ko a'a, idan dai aka samu wannan a sharaɗin ya cika, to za ta ajiye azumi. In dai har ta ajiye, to ba za ta ciyar ne kawai shine, kuma babu wani ramuwa a kanta insha Allah. Na? Ba nan ja? Eh, shine in ta wannan jin tsoron cutuwar zai idan ta yi azumin ko kuma ta ɗauki azumi ɗin, to wani abin da zai faru da ita ko ya salwantar ranta ko kuma wani wannan wani illa da za ta faru in ba gare ta ba, ita in zai zamto salin alan ɗan da take shayarwa in mai shayarwa ce, ko kuma ɗan da ke cikinta idan mai ciki ce, to in ita lafiya lau amma kuma ɗan da ke ake shayarwa ko ke ciki zai cutu ko kuma zai tagayyara, to shari'a ta zamto menene in dai wannan dalilin ɗaya daga cikinsu suka tabbata, to shine sharaɗi ɗin a kanta ko kuma akan wanda ake shayarwa ko kuma da wannan an ban mutum da imaninsa ne, shi sai ya duba ya auna ya wannan. Ina fatan mun fahimta. Matashiya ta tara, umurul la tufsidu siyam, al'amuran da ba su ɓata azumi. Akwai wasu abubuwa ba su ɓata azumi. Lamba na 31 mala ya ce, inna Allaha abaha lis-sa'imi umura. Allah Maɗaukaki ya halatta, ya yi rangwame wasu abubuwa ga mai azumi. Fala yabtulu biha sa'im, azumi baya warwarewa, baya lalacewa da su. Wal aslu fiha al bara'atul asliya, asali tushe abin da ake dubawa da waɗannan abubuwan shine albara'atul asliya. Albara'atul asliya shine abin da yake tushe na asali. Menene ita ibada? Al-aslu fil ibada at-tawaqquf. Ita ibada ba duk wata abu na bauta ba za ka zo ka yi ba sai in an ce ka yi. Da haka duk abin da za a ga kayi da sunan ibada, sunan bauta, to sai in akwai dalili a aya ne ko hadisi da ya ce kai wannan. Domin me? Ita ibada da ba a yi, da haka ita ba ka ijtihadi ko kuma wannan ka ce ai ya dace, ba a yi, shine abu na asali. Abinda kuma ya shafi al'amura wanda ba wannan ba ko na rayuwa, to shi kuma al'aslu fiha al'ibaha, wannan menene? Halacci ne. Ba a cewa kaza haramun ne har sai an kawo dalilin da me da ya haramta. Naka kowane abu in ya shafi na rayuwa ne ko abin da ba ibada ba, wannan menene asalin abin nan halal ne, sai dalilin da ya zo ya haramta wannan sai ya zamto me. Na fatan mun fahimta. Daka duk wasu nau'ikan wasu abubuwan ci ko kuwa abubuwan sha na zamani, so mutum ba buƙatar ya ce a kawo aya ko hadisi, a'a, kawai za a duba a tattare da wannan yana siffar wani abin da shari'a ta haramta, to in akwai sai a yi kiyasi. Idan an sami a duka ƙa'idojin, illar da ke cikin can tana cikin nan, sai zamto sai a haramta ɗin. Amma in babu, shikenan abin sai wanzu a haramci, a halacci na asali. Ya kasance in kana ƙyanƙyami ko kuma kai baka iya ba wannan dai, amma dai bai haramta ba.
Walau kanat mimma yahrumu ala as-sa'imi labayyanahu Allah wa rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malam ya ce waɗannan abubuwan da za mu ambata, da a ce suna daga cikin abin da aka haramta wa mai azumi, to da Allah Maɗaukaki da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam sun yi bayanin wannan abin. Da haka kamar yadda an yi bayani, aya da hadisai sun yi bayani ƙarara wasu al'amura, to waɗannan duk abin da shari'a ta yi shiru game da shi, to ya nuna menene banda wannan. Ina fatan mun fahimta. Wa minha, daga cikin abubuwan, al'awwal, na farko, al'akulu aw shurbu nasiyar, shine me mutum ya ci ko ya sha da mantuwa. Faman akala aw shariba nasiyan fasawmuhu sahihun tamun. Dukan wanda ya ci ko ya sha a halin mantuwa, to azuminsa ingantacce ne kuma azuminsa ya cika. Wannan hadisi ma ya zo ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Dukan wanda ya ci ko ya sha da mantuwa, to ya cika azuminsa. Da haka ya azumi yake yi, to da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya cika ne, ya cika azuminsa. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Cin da yi ko shan da yi, Allah ne ya so me ya ciyar da shi, ya shayar da shi. Falala ce kawai daga cikin falalar Allah Maɗaukaki. Da haka ne cin ko shan wannan bai bata azumin ba in dai mantuwa ne. Misali, ya je mutum ya je ya sha rana, ya sha rana gabaki ɗaya, ya wujiga ta ga azumi ga kuma zafin rana, kishi da wannan gabaki ɗaya ya manta, shaɗan ya mantar da shi gabaki ɗaya azumi yake yi, sam ya manta, sai da aka tunatar da shi ko kuma ya ci ya ƙoshi tab, ma ko ya ji ya tafi wani uzuransa, kawai sai wannan abin ya faɗo mishi, ko kuma yana cikin cin abincin, to ba damuwa, kawai shi kenan. Na? In yana sahur ne, idan yana sahur to wannan hukuncin, amma a lokacin da ko loma da ya ɗauko cokali shikenan sai haƙo ya ci rabansa. Idan ya tuna, misali a ce ya ɗauko wannan kuma ya kai baki, shikenan sai ya zubar, ya ci rabon shi, sauran wanda ya ci ya ci rabo, ba zai ce har sai buƙata ta biya ba, wanda ya ci shine rabansa. Naka in dai da mantuwa ne, da haka mutum bai wani azuminsa bai ɓaci ba, da haka babu batun ramuwa, babu wani batun maka fara da magana da ake ai an ce cika azumin da yake gani a azumi, wani irin azumin da yake gani azumi, dama ai azumi yake yi na ibada, Ramadan yake yi, shikenan tunda sun ce azumin da yake ganin azumi, kin ga shi yana ganin Ramadan yake ne, da haka azuminsa ingantacce ne kuma cikakke, babu wani laifi a kansa. Athani, da haka wannan ma shari'a ta zo da togaciyarsa. Athani baya ma daga cikin abin da ya zanto aka shura kai. Na biyu, al-isbahu junuban, mutum ya wayi gari a halin janaba bai kai ga wanka ba. Misali, mutum ya sadu da iyalinsa ko an sadu da ita kafin alfijir ya fito, dama akwai halaccin jinkirta wanka, to sai zamto mutum bai kai ga yin wanka ba hal alfijir ya fito, da dalili babu dalili, to Ya zamto alfijiri ya fito mutum yana wannan halin janaba ɗin bai kai ga wanka ba, wannan shi ma menene baya bata azumi. Thumma yasuma fi naharihi, da haka wannan menene mutum zai ci gaba da azuminsa ne zuwa ne a yinin, da haka zai ci gaba da azumin shi a wannan yini din. Da haka waye gari halin kasancewa da janaba, to nan baya ne, kamar yadda ummuna Aisha Allah ya tsara yadda a gare ta sai take ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance irin wannan halin yakan samu da shi, sannan kuma har alfijir ya fito daga baya kuma sannan sai wanka. Wannan da haka hakan in ta faru babu laifi, kuma ba za ta bai shafi azumi ba kwata-kwata. Athalith, hadisi ne ingantacce. Na uku, al-ihtilamu naharan. Al-ihtilamu naharan shine mafarki da rana. Mutum yayi mafarki da rana, ana mafarkin mutum yayi mafarkin saduwa, to koda ta kai walau kharaja minhu al-mani, koda a wannan mafarkin da mutum yayi a mani ya fito, to abin da yake kan shi kawai zai yi wanka ne. Daka wannan amma azumin yana nan bai ɓaci ba. Daka dukkan wanda ya yi a mafarki, to ko da ta kai mani ya fita kawai, namiji ne ko mace, abin da yake a kan shi kawai wanka ne, amma bai ɓata azumin ba, bai lalata azumin ba. Arabi, abu na huɗu, asiwak, yin aswaki ko brush, yin brush. Wa yaqumu maqamahu alfurushatu wal ma'jun. Malam ya ce aswaki, ya ce zai iya zama a madadin shi aswaki din shine abun goge baki, shine brush, wal ma'jun da kuma me da man goge baki, ma'ana toothpaste. Da haka ba aswaki kaɗai ba, da haka shi aswaki da kowane ice ne, kowane irin nau'i ne, komun ɗacin icen ko baurinsa ko menene, haka kuma me brush da mutum zai wannan, komun ɗanɗanon wannan ne, ko da mai minti ne, to wannan menene baya ɓata azumi. In amina nufudahu ila aljawfi, idan an amintu da wucewar zuwa makoshi. Da haka mutum ya yi asuwaki ko kuma me, ko kuma ya yi brush, to idan dai an amintu babu abin da zai wuce zuwa ne zuwa makoshi, to shikenan babu laifi game da wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a hadisin Bukhari da Muslim ce fabalik filistin shaf illa an takuna sa'ima, ka zurfafa a wajen shakarwa, sai dai in mutum ya kasance me, sai mutum ya kasance yana yin azumi. To annabi sallallahu alaihi wa sallam a nan me aka shin ruwa yana wucewa menene ta hanci yana wucewa, ciki yana wucewa. To in ka zurfafa, to saboda kana azumi, to sai wannan ma'ana saddul lizari'a, abin da zai kai hakan ta iya faruwa, to sai aka ce kada ka zurfafa. Dan haka ne duk abin da zai zanto a amintu game da me, game da barinsa ya wuce makoshi, to da haka me, da haka sai ya zanto asuwakin da kuma brush ɗin da za a yi sai ya zanto kada a zurfafa, sai a yi sama-sama gwargwadon wanda menene, gwargwadon yadda za a ɗan tsaftace baki. Idan aka sha ruwa sai mutum ya mai sai wannan zurfafawa.
Amma ɗan gwargwadon yadda mutum zai tsaftace bakin shi, asuwaki ne ko kuma minti ɗin ne, brush ɗin ne, da haka wannan shari'a ta yi rangwame, ba ya ɓata azumi matuƙar dai abin bai wuce makoshi ba. Ko da ɗanɗanon da zai ji, ɗanɗanon a shi ɗanɗanon a man goge baki ɗin, toothpaste ɗin, ko kuma asuwaki ɗin ne yana da ɗaci ko bauri, duk zai ji wannan, duka waɗannan ba za su wannan ba. In dai wanke bakin ya furzar da komai duka, ya sa ruwa ya furzar, ya zubar, ya zubar, shikenan. Ko da nan ɗanɗanon ko bauri ɗin duka bai kai ya wannan ba, babu laifi akai, babu cutarwa. Alkhamis, na biyar, alkuhlu wal qataratu fil ayn, sa kwalli ko yin tozali ko kuma sanya eye drop, sanya, subhanallah, wanda ake ɗiga a ido, ɗiga wannan a ido, maganin ciwon ido wanda zai zanto za a ɗiga shi a ido, to shi ma baya ne baya ɓata azumi. Da aka sa kwalli ko tozali da kwalli, haka kuma mi sanya magani a ido, da aka ɗiga magani, shi ma baya ɓata azumi. Walau wajada ta'amahuma fil halqi, shi ma ko da mutum menene, ko da mutum ya ji wannan ɗanɗanon mai a makoshi, wata kan da aljawf da menene da alhalq, waɗannan abubuwa ne waɗanda suke mai shi jawf yana nuna menene cikin mutum ne, halq kuma shine menene, shine makoshi, shine musamman makharijul huruf su ne akwai adnal halq, su lisan, adnal lisan da jawful lisan da wannan ma'ana indi bai wuce mai ba, na faɗa gaya ne jawf, to amma ciki ne, ma'ana in ya wuce makoshi to kada je ciki. Daka zahiri abin da yake wannan shine matuƙar bai je ciki ba, ko da ya je makoshi za iya dawo da shi. Shine game da wancan wannan ɗin. Shi kuma mai alhalaq ɗin, ma'ana ko da mutum zai dinga jin ɗanɗanon abin a makoshin shi, shi abin da ya ɗaga kamar yadda tana faruwa haka, to ko da ta kai hakan ta faru to babu damuwa. Ko kuma mai kwalli ɗin mutum ya yi kaki ya zanto mai har ya tofar sai ga alama baki-bakin, duka wannan menene ba za su cutar ba. Da haka waɗannan abubuwa ko menene ya faru ba sa menene, ba sa ɓata azumi. Asadis, na shida, alhijamatu wattabarru'u biddami. Hijama, yin ƙaho, da kuma me da ba da jini, ya zamta zuwa ɗibi jininka, mutum zai donating blood, zai ba da jini, a zuwa ɗibi jinin shi. To in amina sa'imu min ad-da'fi, in an amintu da raunin mai azumi, in dai za a ɗiba zai kuma, amma a ɗiba shikenan kuma zai kwanta asibiti, ya zai kwanta gado, ko jinin ne bai ishe shi ba, ko kuma me ya faru. To in dai za a amintu da samun rauni to babu laifi da shi ƙaho ɗin da da ba da jini ɗin, idan dai akwai amintuwa, idan aka yi ƙaho ɗin ko kuma aka ɗibi jinin mutum aka bayar, to in dai an amintu da samun rauni to waɗannan ba zai ɓata azumi ba. Shi yin ƙaho ɗin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana, ya ce afṭara as-sa'im wal afṭara al-hajim wal mahjum, Ya ga wasu ne suna ana wani ƙaho, zai ce da me yi da wanda ake duk azumin su a wannan. To amma kuma daga ba kuma sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ƙaho alhalin yana azumi. Sai malamai suka zamto suka ce aikin shi ya shafe ne, ya shafe hukuncin halacci. Ma wannan abin yana ɗan mun ƙaiƙayi sosai, batun cewa aikin nasa ya shafa magana, domin ƙa'ida ce idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana cewa kada ku kaza, sai kuma aka ga ya zo yana aiki saɓanin wannan, to aikin shi maganan nan tana nan, da haka sai a ɗauki magana ajiye aiki, aikin shi khususiyya tana ne tana shiga. Amma dai haka malamai suka wannan da dama ta su Abdulhalim al-Athari, Al-Hassan da su Salim bin Idin Hilali sun tabbatar da wannan a cikin me da cikin sifatu saumin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Da haka malamai da dama sun bayyana inda an amintu da wannan din ba zai bata azumi ba, wallahu alam. Haka akwai wasu abubuwa da daban, kamar mutum ya ɗanɗana wani abu ba ya haɗe ba, ya ɗanɗana, ɗanɗanawa zai ya ji ɗanɗanan, ko mace tana girki ta ɗanɗana wannan ɗin ta ji menene, ta ji ya ji gishiri ko ya ji magi ko ya ji amsuga ɗin da sauran abu makamanta wannan. Da haka ne, da haka idan aka furza shikenan babu laifi. Na aka ɗanɗana Umar bin Khattab, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar ya kawo asari, yana zuwa yana ɗanɗana zuma ɗin ya ji wacce ce zamto zai siya, kai zamto abu ya tantance, kai zamto yana azumi a dake hancinsa. Da haka aikin wannan, da haka ɗanɗana abu da haka a farzar shi ma menene baya ɓata azumi. Hakan baya ɓata azumi da wasu al'amura daban insha Allah. Matashiya ta 10, Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri. Lamba ta 32 mala ya ce Lailatul Qadri hiya lailatun makhsusatun mubarakatun min layali shahri Ramadan. Daren Lailatul Qadri dare ne wanda yake mai albarka, wanda yake bantu da tarin albarka daga cikin dararrakin watan Ramadan. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Da aka dare ne wanda yake mai albarka. Aka hujja malan kenan. Wa fiha unzila alquran, sannan kuma a wannan yana daga cikin dararrakin watan Ramadan, Ramadan watan da ya zamto me aka saukar da alqur'ani, ko kuma me a daren Lailatul Qadari ne aka saukar da alqur'ani, duka yana kuma zuwa ga wannan dan. A watan Ramadan aka saukar da alqur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'an. A'a, a daren Lailatul Qadari ne aka saukar da alqur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadari. Da aka an saukar da alqur'ani a daren Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari kuma yana watan Ramadan. Da aka dare ne wanda yake mai aka keɓance shi da albarka, wanda yana daga cikin dararrakin watan Ramadan. Allah madaukakin sarki ya saukar da alqur'ani a cikinsa. Allah ya dace da mu da watan. Lamba ta 33, al'ibadatu fiha afdalu min al'ibadati fi alfi shahr. Yin ibada a cikin sa, cikin wanne, cikin shi daren Lailatul Qadari, Ya fi watanni 1000. Da aka yin bauta wa Allah ibada a cikin Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari, dan haka yana da falala ibada da mutum zai a watanni 1000, shekara 83 kenan da wata ɗaya. Wa man qama fiha imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dukkan wanda ya tsayu a wannan dare din, dukan wanda ya tsayu da bauta wa Allah da ibada a wannan daren, yana mai imani da Allah, yana kuma mai neman lada, Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa gabaki ɗaya, ma taqaddama. Shin hada manya ɗin? Malamai suka ce duk nasoshi irin waɗannan ana barin su kawai yadda suka zo. Allah zai gafarta duka abin da ya gabata na zunubin mutum. Da haka kamar yadda Allah madaukakin sarki ce khairun min alf shahr, wata ne wanda ya zamto dare ne wanda yake menene ya fi watanni 1000. Da haka dukkan wanda ya tsayu a watan, a wannan dare din, yana mai imani da Allah, wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ban qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wata riwaya ce lailatul qadari, man qama lailatul qadari imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Da aka tsayuwa da ake nufi qiyam Ramadan, sallah ne, karatun alqur'ani ne, zikiri ne, salatin annabi ne, duka waɗannan menene dukkaninsu qiyamu Ramadan, raya daren da ibada. Da haka bai keɓantu sallah kaɗai ba. Da haka sallah mutum yayi, addu'o'i yayi, karatun alƙur'ani yayi, zikirori yayi, tahmidi, tahlili, tasbihi, takbiri, salatin annabi, istighfari, duka waɗannan me, duk waɗannan dangi ne na ayyukan me, dangi ne na ayyukan alheri, duka sunan su me qiyamul Ramadan. Ita sallah ce kawai ana fifita ta, tana zanto da fifiko saboda galiban ta tattara me, ta tattara waɗannan abubuwan. To sai zanto mutum ya me, ya kasabta, ya ɗan ɗiba wani lokacin sallar da tsayi, wani kuma takaitacciya wajen wannan sauran sai tittike su ya cike da me, da abin da ya samu. Karatun ƙur'ani ne, addu'o'i ne, salati ne, zikiri ne da sauransu. Na fata mun fahimta. 34, lamba 30 ta 34, arjahul aqwali anna lailatul qadri fil ashr al awakhir min Ramadan. Malam ya ce magana da yake ingantacciya wadda aka karkata akanta a dukkanin maganganun da malamai suka yi, lailatul qadri tana cikin kwanakin ƙarshe ne, tana cikin kwanakin ƙarshe ne na Ramadan. Dan ai akwai saɓani ne a ina lailatul qadri, wasu a Ramadan ne ko ba a Ramadan ba. A Ramadan din ma a wani goman ƙarshe ne ko ta ina ne, duka dai. Amma magana da take ne da take wanda hadisai sun zo da su ingantattu, da aka mai tana goman ƙarshe ne. Da aka a darrakin ƙarshe kuma a darrakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me a witiri ɗin mara 21 da 3 da 4 da 3 da 5 da 7 da 9. Da aka ɗaya daga cikin waɗannan mara ɗin 21, 23, 25, 27, 28, guda da 29, waɗannan menene mara guda biyar ɗin nan a ciki ne da lailatul qadari take ɗaya daga ciki. A nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake datarwa, yake sanya lailatul qadari ɗaya daga ciki ne dan lailatul qadari yake kasancewa.
Wa khasatan al-awatiri minha, wa khasatan awatiri autari minha, wa khasatan autari minha. Kuma a goman ƙarshe ɗin, wutiri ɗin, dararrakin da suke mara, to a wannan ne ita daren Lailatul Qadr take. Lamba ta 20 da 35, yanbaghi lil muslimi an yajtahida fil ashr al awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi. Ya dace ga musulmi yayi ƙoƙari, ya himmantu, ya dage a waɗannan dararraki a kwanakin na ƙarshe, goman ƙarshe, ya yi dagiya, ya yi ƙoƙari, ya himmantu da ibadoji da ayyuka na alheri a cikin a waɗannan goman ƙarshe, ƙoƙari ɗin da ibada da baya yi a wasunsu, wasu kwanaki da ba goman ƙarshe ba. Ma'ana ko da hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan Ramadan ya zo, masu shela za su dinga yin shela, ya baghi alkhairi aqbil, ya kai ma'abocin alheri kusanto, ka yawaita, wata lokaci yayi. Wa ya baghi sharri aqsir, ya kai ma'abocin sharri kame ka bari, ba lokacin ka bari. To abubuwan da mutum zai yi ƙari akan watan da ƙoƙari da zai, to a goman ƙarshe ana son me ya ƙure maleji, ma'ana kawai ya cire birki, kawai ya saki wuta, ma'ana kawai ya abin da ya samu. Kawai ana son ya ƙoƙari ne mai ƙwazo na ƙarshe, ya ƙure gudunsa, daga baya sai ya dinga mai sai faɗin Allah madaukakin sarki yasa ya datar, sai rage gurin a hankali a hankali, sai a je ma inda za a sami za a sa birki. Malaban li lailatul qadri, zai wannan ƙoƙarin da baya yi, ya ƙoƙari a goman ƙarshe din, ƙoƙarin da baya yi na ibada da addu'o'i da ayyukan alheri da zikiro da istighfari wanda baya yi a wasu kwanakin da ba wannan ba, domin me? Domin nema domin ya dace da shi wannan dare na Lailatul Qadr. Lamba ta 36, li Lailatul Qadri alamatun tu'rafu biha. Lailatul Qadri akwai wasu alamomi da ake lura da su ake gane dare ɗin. Minha, daga ciki, al'awwal, al'ula, na farko, an yakuna aljawu mu'tadilan warrihu sakina. Yanayin zai zamto matsakaici, zai zamto daidai, kuma mai iska ɗin za ta zamto mai nutsuwa, ba iska ba ne bu kawai ditta wannan, a'a, yanayin zai zamto daidaitaccen yanayi ne, sannan kuma iska za ta zamto ba mai irin wannan ƙarar ba ne ko wannan ko wani wannan, za ta zamto mai daɗi. Abu na biyu, a thaniya, na biyu, alama ta biyu, an yash'ura al-mu'minu bi inshirahi sadri wa ladhati al-ibada. A wannan watan, a dare din, bawan Allah muminin da ya tashi yana bautar Allah madaukakin sarki zai ji yalwar ƙirji da kuma me da daɗi a bauta ɗin. Allah madaukakin sarki zai yalwata ƙirjin mutum, sannan kuma me zai ji shauƙi a ibada ɗin, sai ya ga me, sai ga yana ta me, yana ta ibada, sai ga me bai gaji ba, sai ya ga me babu wani bacci. Zai samu yalwata ƙirji da kuma me wajen a ya dinga tunaninsa ne Imaninsa ne duka zai ji ya ƙaru, zai ji ƙara buɗe mai ƙirji, sannan kuma mai zai ji daɗi wajen mai shauƙi a ibada, sai zanto baya jin ibada a nan lokacin. Sakamakon wani yanayi sai ga mai yana ta faɗa da mai yana ta faɗa da bacci ko wani ne hamma waye duka wannan ɗin shiɗan. Allah maɗaukacin sarki zai sa mutum zai ji a shi wannan shauƙi a ibada ɗin abautarsa, ko kuma duk wata ibada da yake, ko kuma wannan sallah ne ko karatun Qur'ani ko istighfari ko zikiri. A thalitha, na uku, an tatlu ash-shamsu sabihataha safiyatan la shu'a'a laha. Idan gari ya waye, ranar za ta zanto tana da haske, amma kuma mai ba ta da zafi. Ga haske, amma kuma menene za ta zanto ba ta da me, ba ta da zafin da me take cutarwa, ko kuma wannan mutum zai dinga jin wannan. Galiban rana in ta kwalle ta wannan ɗin za ga tana da zafi. To amma daren da ya zan gari idan ya waye wanda kafinsa ya kasance daren Lailatul Qadari, daren da ya gabata, to zai zanto mai rana in ta fito ga ta da haske, amma kuma mai ba ta da zafi wanda ya zanto yake takurawa ko cutarwa. Waɗannan suna daga cikin alamomi ɗin. Lamba ta 37, yustahabbul iktharu min ad-du'a'i fi Lailatul Qadr. Ana son mutum ya yawaita addu'o'i a wannan dare ɗin. Ma'ana tunda ba san hakikanin daren ba, sai zanto ishara a menene duk waɗanda suke mai dararrakin da suke mara, sai mutum ya yawaita addu'o'i a cikinsu. Wa qad 'allama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yuqal, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar a faɗi, kamar da ummuna Aisha ta yi masa tambaya, menene zan ce idan na dace da daren Lailatul Qadr? Sai mata umarni da aka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya karanta hadisi ne ingantacce wanda Imam Tirmidhi da Ibn Majah suka zanto suka rawaito. Ya karanta a ce, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ma'ana, ya Allah, kai mai afuwa ne, kai mai yafiya ne, kana son yafiya, Allah kai min, ka yafe min, ka yafe min. Shi yafiya gafara zunubi shine mai za a yafe, za a kankare zunubin. Amma yafiya menene? An ji kanka, sannan kuma mai babu wani aibi da zai fito ko gorantawa. Allah ya gafarta maka, ya ji kanka, shine ya yafe maka. Da dama mutum zai ce, wana kai min gafara, ka yafe ni. Ina fatan mun fahimta. Da haka wa ana son mutum a yawaita faɗin wannan addu'a ɗin a dararrakin da suke mara. In Allah ya sa ya dace da daren Lailatul Qadri, sai mutum ya zamto ya wannan. Da haka ana son yawaita wannan addu'a ɗin.
Ita kaɗai za a yi ta faɗi.
Ba wai a'a, ba wai ita kaɗai ba, amma ana son ta yawaita a wannan dare ɗin. Tun daga ba wai sai wai mutum ya fito sallar tahajjud ba, dare tun daga farkon dare ɗin na tun daga buɗe baki mutum ya yawaita menene, yawaita wannan faɗin addu'a ɗin, domin dare aka ce.
A garin ko?
Da aka yana wannan tun daga buɗe baki har ya zuwa dab da fitowa alfijir ko fitowa alfijir.
Kamar nawa ne bara?
Mara shine misali 1, 3, 5, 7. Ma'ana in an zo rabawa ba zai rabu daidai ba, sai ya zanto mai
Ɗaya bai da ɗan uwa ne.
ma'ana even numbers, odd numbers kenan. Mara shine odd number.
Even number kuma shine abin da an raba shi daidai zai wannan daidai, ma'ana lambar da mai babu abin da ya haura ɗaya, biyu, uku ta haura, ɗaya haura, na fatan. To mara ɗin dararrakin da suke mara shine 21 kullum za na 20 daren 21, daren 23, daren 25, daren 27 da daren 29, sai zanto dararraki biyar kenan, su ne mara. To ana son duka dararrakin 10 mutum ya raya su, amma waɗannan mara ɗin ana son mutum ya abin da mai ya ƙure total, ma'ana ya abin da bai a sauran dararrakin ba, domin a ɗaya daga cikinsu ne insha Allah za a samu dacewa da daren Lailatul Qadr. Shine sallah ce, addu'o'i ne, salati ne, zikiri ne, istighfari ne, addu'o'i ne, duka ana son mutum ya yawaita su. Sannan kuma duk menene kada ya manta da ita wannan addu'a da kuma yawaita faɗinta, musamman menene a dararrakin da menene dararrakin da mai wanda yake na wannan a nan Lailatul Qadr. Naka tun daga fitowa alfijir har a faduwar rana, lokacin da mutum ya buɗe baki har zuwa mai fitowa alfijir, mutum ya mai da dage da waɗannan da furta wannan addu'a ɗin, ba wai takaituwa akan ta ba, ma'ana dai ana son me a samu yawaita ne ta faɗin wannan addu'a ɗin, tare da kuma musamman halarto mai abubuwan da take kunsa da su. Allah maɗaukakin sarki ba mu dacewa da daren. Da haka shi musulunci dare ke fara zuwa. Yau mai azumin mu na 22 insha Allah in mun kai, to daren da zai shiga to ya zanto me, ya zanto daren 23. Da haka azumin da za a ɗauka to daren shi. Da haka shi wannan yinin yau darensa ya gabata, shine wanda muka yi jiya. Ba saɓanin misali yau Talata, to ba yadda yake a Hausance ba cewa yau Talata da haka idan rana faɗi daren da haka wannan daren, a'a, idan rana ta faɗa an shiga daren wani, wannan dare zai fara zuwa, sannan menene da haka mutum sai duba ranar da mai da adadin azumi. Da haka yau azumin mu 20 da nawa da biyu insha Allah. To daren da zai zo to shine daren ne daren Laraba, daren 23. Ina fatan mun fahimta. Lamba ta 11, matashiya ta 11, al-i'tikaf. Al-i'tikaf, i'tikafi ma'ana suna daga cikin menene, suna daga cikin ibadojin da mai yin su a wannan wata yana da falala. Lamba ta 38, al-i'tikafu huwa luzumul masjidi limuddati mu'ayyanatin lil'ibadati taqarruban ila Allah ta'ala. Huwa luzumul masjidi lilmuddati mu'ayyana, limuddati mu'ayyana. Shi itikafi shine mai zama a masallaci ko kuma lizimtan masallaci na wani lokaci sananne ko ƙayyadajje, lil'ibadati, domin ibada, taqarruban ila Allah ta'ala, dan kusancin Ubangiji. Wannan shine ma'anar itikafi. Mutum ya je ya tare menene, ya tare a masallaci, ya lazanci masallaci, babu inda yake zuwa, ya je ya tare a masallaci gabaki ɗaya.
To ana wanka da wanki amma
Na?
ba za a yi wanka da
Ai za ma mu yi wannan. Yanzu ana fassara menene itikafi. Ka je ka tare a masallaci gabaki ɗaya, Ka ba wa duniya baya, gidanka ma ka ƙaurato, ka bar gidanku gabaki ɗaya, ka zo ka tare a masallaci, nan kake bacci, nan kake ci, nan kake sha, nan kake komai. Ka zo ka tare a masallaci, babu abin da kake sai bautawa Allah, ko ka tinkari duniya kawai, ko ita duniya ga ka a cikinta, amma gabaki ɗaya ruhinka gabaki ɗaya tafi lahira kawai. Kawai babu abin da mutum ya tisa sai menene? Sai ibada kawai. To wannan shine me? Shine itikafi. Lamba ta 39, al-i'tikafu sunnatun mustahabba. Shi itikafi mutum yayi wannan to sunna ce wadda a ba su, ana son me? Ana son mutum ya aikata haka in dai da dama da iko, to mutum ya je haka. Waƙadik na?
Mata suna.
Eh, duk za mu wannan insha Allah. Waƙadi itakafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi itikafi, sahabbansa ma sun yi. Wa kadhalika azwajuhu ba'da wafati, haka kuma matansa ma sun yi me? Sun yi itikafi din bayan me? Bayan wafatinsa. Da haka in dai mutum ya samu dama, ya samu iko, yana da kyau mutum ya je wannan garin bawul ɗin kawai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi, sahabbansa sun yi haka, matansa ma salawatullahi alaihim gabaki ɗaya. Da haka ya halat har mata, idan dai akwai wani tsari da aka yi naka har mata, kuma an amintu da dukkan wata barna, da haka mai mata ma akwai halaccin su je su yi. Na 40, lili itikafi rukunani. Shi rukunan yin itikafi su ne mai ginshikansa shine guda biyu: anniyatu wal mukthu fil masjidi. Shine mai a samu niyya, mutum ya kulla niyya din, sannan kuma mai ya tabbata a masallaci. Kada kawai ya zo na a gida ya ce ai ina itikafi. A'a, ana son me ya ji ya zauna a masallaci, ko kuma ya shiga kuma menene yan mintoci ya koma gida sai ce ai ina itikafi. A dole za ka zauna a masallaci. Za mu ji a lokacin shine gwargwadon lokacin da, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam kwanaki 10 ne. Da zarar goman ƙarshe sun zuwa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana shiga itikafi ne. Da haka me ana shiga bayan sallar asubahi ne, sannan kuma me a fito bayan sallar isha'i. Ma'ana an samu ganin wata kawai mutum shikenan sai wani ranar da aka kai azumi na ƙarshe. Da haka ko da ba kwana 10 ba ne, in kwana 10 ne safiyar asubahin 21 ne, an ɗauki azumi 21, to bayan sallar asubahi mutum zai wannan shiga ɗin. Shi ne abin da yake wannan. Akwai wasu suna wai na?
Wasu sun dawo idi suke shigowa gida.
Eh, ya saba suna magana ma da zan yi kenan. Wasu wai gani suke wannan da haka mutum sai tare a wannan. A'a, za ka dawo gida ne a fara bikin hidimar shagulgulan sallah da kai. Da haka shine sunna, bayan sallar isha'i ko za ka dawo gida. Da haka bari wai daga nan wai mutum da aka zakewa ce da guluwi, ya saba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na 41, ya ta'akkadu fadlu li'tikafi fi Ramadan. Falalar itikafi tana hauhawa a watan Ramadan, wa fil masjidil haram wal masjidin nabawi wal masjidil aqsa. Yi a watan Ramadan ya fi falala, sannan kuma yi a masallacin harami, masallacin Makka da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, da kuma masallacin Masjidul Aqsa, ma'ana masallacin Baitul Maqdis. Wannan maganar akwai saɓani a ina ake itikafi, wani masallaci, kowane irin masallaci? A ba kowane masallaci ba. Da ka wasu suka ce me a samu masallaci na juma'a saboda zuwa sallar juma'a.
Da aka yi a wannan masallatai to ibada ɗin ya fi falala, amma a iya yi wannan. Abin da yake tabbatacce saboda lokaci, ba a yin itikafi sai a waɗannan masallatan guda uku. Kamar yadda aikin haji ba a yi sai ka je aikin haji, da aka ita wannan ibada duk romanta duk falalarta dole menene, dole sai an je ne, sai an je waɗannan masallatan. Masallaci ne alfarma, masallacin Makka kenan, ko masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke Madina, ko kuma me, ko kuma masallacin me Baitul Maqdis. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddidu rihala illa fi thalathati masajid. Ba a yin guzuri mutum ya doguwar tafiya zai ziyarci wani waje sai wannan ne, sai waɗannan gurare, masallatan nan ne kaɗai. Naka ba za ka tafi wani masallaci ba ka ce za ka ziyarce shi ko ka bi wannan, amma a iya yin mai niƙaƙƙiya sai zanto ka tafi kai wannan mai. Da haka sabida lokaci duka menene wannan masallatan su kaɗai ya halatta mai a je a yi itikafi. Magana gaskiya ita ce wannan.
Yanzu ba yanzu kama in tashi in tafi Kaduna ban zai.
A abin da ake nufi,
Zai yiwu mana masallacin Juma'a ne.
abin da ake nufi da sunan ibada da sunan ziyara. Yanzu in ce masallaci, bari in tashi in je kawai da sunan ibada, bari in je ziyarci masallaci kaza, musamman menene, ai akwai masallacin wani babban bawan Allah ne ko kuma menene malamin addini ne, to bai halatta ba. Amma ina yankin ina ganin sai na ce bari in je, to wannan ya halatta. Ina ganin mun bambance. Da haka wannan shine. Da haka waɗannan cewa waɗanda suka ce la'atikafa illa fi thalathati masajid, babu itikafi sai a waɗannan masallatan guda uku, waɗanda suka fassala wai itikafi wanda yake cikakke, ba haka ba ne. Da haka ba wai ɗaukaka daraja ba ne. Wannan shine gaskiya abin da yake tabbatacce. Saboda lokaci na wannan na samu karkare littafin, abu biyar rage. Na 42, yustahabbu lil mu'takifi an yukthira min nawafilil ibadat. Ana son mai itikafi ya yawaita ayyuka waɗanda yake na nafilfili, ya yawaita ibadoji nafilfili bayan menene, bayan waɗanda suke na farillai na wajibai, kafsalati kamar sallah, wal qira'ati alquran da kuma karatun alqur'ani, wal dhikri wa ghairihi da kuma ambatan Allah da waninsa. Da haka ana mutum ya yawaita waɗannan da wasunsu da duk wasu ayyuka na aikin alheri. Na 43, yabtulu li'tikafi bil jima'i wal muqaddimati. A itikafi yana lalacewa ne, yana warwarewa shine da saduwa da kuma me, da kuma abubuwan da yake menene muqaddima ɗinsa, shine kamar me, kamar mubashara, wasanni. Ya haka za ta faru shine menene, ya zan ai ya halatta mutum ya iya yin wata ƴar buka a masallacin. To idan menene kuma matar shi ya halatta me ta menene ta ziyarce shi, kamar yadda matar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, na ganin Safiya ce ta ziyarce shi. Haka kuma da haka in dai haka ta faru mutum yana wannan itikafin, da haka me itikafin shi ya ɓaci, ya warware. Wa bil khuruji min al masjidi bi ghairi daruratin wala haja. Haka kuma da fitowa daga masallaci ba tare da wata larura ba ko kuma wata buƙata, buƙata ɗin nan ta dole ko larura, mutum baya da lafiya dole an fito da shi a kai shi mai asibiti, ba wannan menene yadda mai babu yadda za yi likita ya zo ko kuma wani dai wannan uzuri, larura ko buƙata. To dukkan wata larura ko buƙata ta sa ta dole babu mafita, dole su ya fita, to wannan me Wannan azumin itikafin ba zai mai ba, ba zai ɓaci da wannan ba insha Allah. Waɗannan su ne ƙarshen wannan littafi insha Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Abinda muka karanta wanda ya zamto na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya cikin lada, wanda ya zamto na kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar mace ce tana da mijinta, tana a nan Zaria.
Na.
Lalura kuma ta ɗebe ta kai ta Kano. To ta kai ta Kano kuma tana zuwa itikafi a Kano.
Na.
Har kuma ta samu ɗan agaji. Suka yi alƙawari ya je ya duba ƙanwarta a nan Zaria.
Na.
Zai aure ta, ya aure ta. To yaya bayani yake kuma ga ta da mijinta?
Ai ban fahimci itikafi kenan ko me?
A cikin itikafin a can a masallacin.
Na.
Ita kuma a nan Zaria take, to lalura ta kai ta Kano kuma tana da miji.
Na.
To shi ne kuma ɗan agaji ne, kuma kaga ita mace ce ga matar aure ce. To ya aka yi har suka haɗu ta ce ya zo ya duba ƙanwarta, ita tana
Ni ban ma fahimci wannan. Ai kawai ai babu itikafi a Najeriya kawai. Ba itikafi kawai. Gaskiya ba itikafi a Najeriya.
To shi ne
Har masallacin Juma'a duka wai suna cewa ne, suna cewa musamman ma an samu fatawa daga Ummuna Aisha cewa menene a iya yi menene a masallaci wanda yake aljami. Da haka malamai sun wannan ɗan magana Ummuna Aisha, da haka wannan ba ta warware magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka ijtihadi ne tai, to da haka kuma ta ci karo da maganar Annabi, ba zai zamto fassarar cewa ba a yi ba ko kuma falala, a'a. Da haka ta ci karo ne da magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba fassara ba ne na shi ɗaya hadisi ɗin, saboda lokaci ne na ɗan tattakura abu.
Malam ya zo har ya aure ta, ita yi ƙanwata ta.
Ta ainihin
An ce to ya halitta ba wannan
bari na ma'ana sun haɗu ne.
Mai haɗa auren. Mai haɗa aure. Kamar yanzu ba kai kana wa ƙanwarka ba. To ita kuma ita mace ce da matan aure.
Na.
Kai kuma ba tafiya kake ba, ai ba tsaya kake da magana da ita. To amma kuma shi ne sai har ta haɗu ita yadda ta da wannan har ta ce shi ɗan agajin aka ya ya zo ya ga ƙanwarta in yana so.
Eh. Na. Na.
Shi ne har ya zo ya ga ƙanwarta yanzu ga shi har ya aure ta. To kaga ya abin yake?
Eh.
Ka gane?
Eh, wannan ba wallahu alam game da ya aka suka akwai sanayya ne ko kuma wani malami ko wani malami ne na?
Ce a nan take. Kai ta tafi Kano, a Zariya take, ta tafi Kano.
Eh, zuwan ta Kano ai
Wai ita ya tana nufin ya ittiqafin da yake ko?
Ta turo shi gurin ƙanwarta.
na?
Tana nufin ya ittiqafin.
Eh, dama in dai larura, idan dai larura ta fitar da mutum wani abu na barin, in dai larura ta fitar da mutum daga masallacin da yake itikafi, amma ishara fa ba duk roba wanda ibada ba sai dai a yi haƙuri, gaskiya shine sharaɗin gaskiya. Amma fa an samu malamai ne da dama, amma yaɗuwar abin shine sai ya zamto waɗanda suka dinga amfani da fatawar malamai ne, amma kuma ba ɓangaren ba su da ƙwarewa ta hadisi, malamai ne amma menene hadisi ba fagensu ba ne. To shi kuma wannan lamari ya danganci menene, to ko da sun karanta waɗanda manyan malaman hadisi, to sai su ƙoƙarin menene waɗannan abu ne ba wannan ba ne. Da haka gaskiya ita wannan ibada duk da akwai wannan kuma musamman gashi an samu daga Ummuna Aisha, amma ba kanta farau ba, akwai abubuwa da dama wasu sahabbai suna wannan sai su nasu ijtihadin. To amma malamai sun zo Za su wannan ɗin abin da ladabi, amma kuma ba za a ɗauka ba, sai a ɗauki abin da yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka gaskiya abin da wannan, duk da an samu fassara da Ummuna Aisha itikafi, da haka kamar yadda aikin hajji, duk yadda mutum yake son haka zai haƙura, ba zai yi ya ce bari mu gina wani waje ba mu dinga kewayawa. Da haka ne haka mutum zai ta addu'a Allah in ya sa ya zanto me ya kai shi wannan. Da haka ko da ba wata Ramadan ba, kawai falalar tana me, tana wata Ramadan ne. Da haka mutum sai ya me wasu kwanaki, da haka sai je, ko kuma me zai iya siyan biza ko ya je wannan itikafin, sai ya ta addu'a. Da haka wannan falalar tana wannan insha Allah. Da haka aure yayi in dai ba wani abin da ya wannan ba ne. Da haka an tallata abin ne ko kuma wannan duka batun wannan abu ne wanda yake sai in abin da ya bayyana to shine za a wannan. Amma kawai ya ce ya je wannan kuma ya ji ya ga masha Allah, kuma aure babu daga cin abin da ya wannan. In kuma itikafi ne take yi, sai ya zamto me ishara a menene tana ɗaya daga cikin wannan masallatan, sai abu ya fitar da ita ya wannan zuwa misali a inda ta sauka, to wannan ba zai bata wannan ɗin ba, wata larura ko buƙata insha Allah. Allah ka samu dace, Allah ka bi ibadunmu, Allah ka ba mu dacewa da wannan daren mai albarka, Allah ka ‘yantar da mu daga wuta, ya Allah ka sa albarka a wannan karatun littafi da muka yi, Allah ka albarkaci karatun, ya Allah ka ba mu lada da alheran da ke cikin wannan littafi, abinda muka gabatar na kuskure kai mana gafara, kai mana yafiya, ya Allah ka sa ya zamto alheri gare mu, Allah ka sa ya amfane mu, ya amfanar, Allah ka amfanar da mu da shi, Allah ka sa mana albarka, Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu daga cikin bayin da za ka yi wa afuwa da gafara, ka sa mu cikin ‘yantattun bayinka don sunayenka masu tsaki da sufofinka masu kyawu da kamala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai littafin Allah ka saka mai da alheri, Allah ka amfanar da littafin da abin da muka amfana da shi, ka ba shi ladan shi, ka cika masa kamar yadda ya zanto yake fata ya roƙa a rayuwarsa da bayan ransa. Allah mu ma ka amfanar da mu a rayuwarmu da bayan ranmu. Allah ka sa mu amfana da abin da ya zamto muka karanta muka ji. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Malam, wata mata ne ta ce tana al'ada to kwananta 11 sai ta ɗau azumi. Da ta ɗau azumi bayan kwana 11 kuma ta yi kwana ɗaya sai ya dawo.
E, matuƙar bai bambanta, matuƙar sai ta duba a wannan
Kuma a kwana 11 dama yana yi sai yake in ta yi kamar yau, gobe ba za ta yi ba, ko kuma in ta gani an jima an kamar da rana ta ɗau azumi, sai da rana ta je bayi sai ta ga azumi ya tafi. A haka da ya ce kwana 11 rana sai kwana 10 azumi ɗaya sai kuma ya dawo.
Sai ta ga azumi.
To wai azumi yanzu ta kai kwana 15 ce, to za ta ci gaba da azumin ta ne ko kwana ɗaya nan da ta yi saboda bai kai kwana kafin ya kai kwana 15 ɗin?
Na. Ma'ana mace ce na
Ba an ce kai za ka yi kwana 3 ko?
A.
Idan ka ƙara kwana 3 ka uku uku dai har sau biyar ko? Yadda ta aka yi bayani.
Abinda yake kowace mace akwai abin da ya sama ba shi ke ce mashi al'ada, ma'ana kowace mace akwai wasu adadi sanannu a wajenta yadda jinin yake wannan.
Ita ta san kwana 8 take.
Wani lokacin sai ya zamto me Sai ya ƙaru, wani lokacin yana iya raguwa, ko kuma ya jinkirta zuwa, ko kuma me ya gaggauta zuwa. Wannan kenan. Kin fahimci wannan? Abu na biyu shine game da wannan ɗan, game da ƙari ɗin, shine magana mai Ahalari cewa idan wannan ɗinta ya ƙaru, misali tana yin kwana 2 ne, sai wani wata wani jini da ta yi sai ya ƙaru, sai ta ga a kwana biyun bai ɗauke ba, to shine menene? Sai mai Ahalari ya ce mai sai ta ƙara wannan, sai ta ga wasu menene, ta ƙara kwana ɗaya. Idan ya ɗauke menene, idan misali ya ɗauke a na uku, yanzu al'adarta ta koma kwana 3. Idan bai ɗauke ba, sai ta ƙara kwana ɗaya. To haka matuƙar menene, matuƙar bai kai kwana 15 ba. Shine magana mai Ahalari. To amma abin da zai zarce wannan, to zai zamto akwai wani abin da ya faru, akwai wata illa, ma'ana rikicewar menene jini ɗin, ko sanadiyar wata ƙwaya, ko kuma wani ciwo wanda zai zamto, ko kuma suka aljanu. To wannan sai ya bayu zuwa ga mai hukuncin istihaba. To da haka idan ya kasance a abu ne wannan dalili ne zai sa a san menene, akwai wani ƙwaya ne da ko kuma wannan sanadiyar. To wannan in babu wani dalilin da ke wannan, to ci gaba da zuwan jini, to mace za ta duba menene adadin kwanakin da ta kasance tana yi, to sai zan to rago kwanakin, to sai su zame mata me, sai su zame mata sai ta ci gaba, ba zai hana ta sauran abin da menene. Haka ci gaba da zuwan jinin, to akwai dalilan da ke haifar da su, ya danganta da menene. To amma a taƙaice dai shi ci gaba da zuwan jini ya wuce lokacin wannan ɗin shine jini istihada, wani jini ne, to sai ta duba ya bambanta ne ko kuma me wannan. So in dai ya tabbata istihada ne, to za ta ɗauki kwanakinta ne da ta sani, naka abin da ya wuce ko da jinin yana zuwa, to nan ba zai hana ta wani abin da ya zamto ya haramta a gare ta ba. Na na'am, in dai kamar yadda na wannan kwanakin nata za ta ɗauka su ta irga su, idan duk abin da ya wuce wannan, ko da yake ga wannan ɗin jinin, to ba zai hana ta duk wata ibadar da ya zamto ba. Amma ki bari mai bayanin gobe muna da wannan ɗin, ina ganin abin zai ƙara bayyana da fitowa fili, musamman yanzu ina ta hararo lokaci. Insha Allah wannan shine za ta duba ne ta wannan, shin istihaba ne ko kuma me ya faru ne. Insha Allah, Allah ka samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.